Assalamu alaikum. Kafin mu kawo muku bidiyon inda Bazoum ya cika alkawali kuma da tarihin wannan ɗan ta'adda, zan ba ku takaitaccen ɗan ƙaramin labari a cikin waɗannan tafiya. Bazoum Mohamed da alamun ya yi na'am da tayin da talakawa suka yi na zanga-zanga cewar ba sa buƙatan sojojin waje. Ana cikin wannan zanga-zanga, an sa rana, an ɗauki, an sake yin zanga-zangar. Saboda haka wasu kuma Turawan suka zo kwatsam suka taya Bazoum Mohamed don su dawo da rundunar da take Mali, ƙasar Mali ta Barkhane, a kawo da ita cikin Nijar don ta zauna ta riƙa yaƙin 'yan ta'adda. To nan take Bazoum Mohamed ya gane da wani abu cewar a'a, bai amince da hakan ba, saboda me? Hakan zai kawo cece kuce tsakaninsa da talakawan da yake jagoranta, kuma ana cece kuce babu zaman lafiya cikin ƙasa, saboda ya yi koyi da sauran ƙasashe maƙotansa. Hakan shi yasa. Sannan kuma wannan bahalan da kuke gani wanda suke horar da ainihin matasa wanda ba su da aikin yi, wanda ba su da ilimin boko, wanda ba su da ilimin Muhammadiyya mai zurfi, su ne ake ɗauka ana koyar musu da ainihin abubuwan da ya kamata su yi don mu kashe junanmu. Wannan shi yasa kamar idan suka yi wayannan suna kirarin cewar suna yaƙi ne, suna jihadi ne akan addinin Musulunci. Shi kuma abin ba haka ba ne. Malamai sun faɗa mana cewar duk inda ake kiran sallah ƙarfe sallah 5, ana kiran sallah 5 kenan a wuni, to ba a jihadi a wannan wurin saboda mutanen yawancinsu musulmai ne. Sannan kuma magana ta gaba, suna kwatanta da cewar idan wani wanda ba musulmi ba, idan yana yi niyyar zai shiga ainihin addinin Musulunci, to kwatsam kawai da ya tashi cikin bacci ko kuma ya yi wata tafiya, sai aka zo aka far musu ko aka kashe wani nashi ko aboki ko ɗan uwa, sai aka ce suwa suka kashe, a ce eh, masu jihadi ne, masu addinin Musulunci su ne suka kashe wannan ɗan uwa nashi ko maƙota nashi. To me zai ɗauka a nan? Zai ɗauka to in haka ne addinin Musulunci, ai shi ba zai shiga ba, ya daina wannan shigar da yake da ya niyyar zai shiga addinin Musulunci, ba zai tuba ba, gwara ya zauna haka. To suna so su yaƙi cikin lauje cikin naɗi ne akan haka don su yaƙi addinin Musulunci. Amma hakan kar ya sa gaban mu ya faɗi. Insha Allah addinin Musulunci yana nan inda yake, wahala ce suke suna dawwamar da kansu a cikin wutar jahannama. Ne muku fata alkhairi. Ni ne naku ɗan Bari Bari TV. Ku sha saurare lafiya. Ga bidiyon Bazoum da ainihin, amma kafin na Bazoum za a sako muku ainihin bidiyon wannan mutumin ɗan ta'adda. Kafin haka akwai ɗan ƙaramin audio. Ku sha saurare lafiya. Bazoum Mohamed akwai tayin da Turawa sun kamai don su maido runduna ta ainihin ƙasar Mali zuwa zamansa Niger, amma kuma ya ki amincewa da wannan tayi da suka masa. Mun tabbatar an bashi maƙudan kuɗaɗe ko kuma da wasu alƙawura na buƙatun shi, amma duk da wannan ya dubi abin da talakawa suke buƙata. Hakan ya nuna mana cewar za a samu zaman lafiya a cikin Nijar, kuma sannan za a samu haɗin kai tsakanin hukumomi da kuma talakawa, ma'ana hukumomi waɗanda suke jagoranta. Insha Allahu, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu. Insha Allahu za a sako muku wannan bidiyo insha Allahu, da fatan kowa zai saurare shi kuma ya fahimci inda Bazoum ya sa a gaba a game da talakawa nasa insha Allahu.
Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar Ɗan Bare Bari TV. Mun gode da kulawa. Kar ku ɗauka yau ba mu yi abin da zai burge ku ba, kullum zan mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge ku. Mun gode da kulawa.
Ku kalli wannan mutum da kyau, kun gan shi? To ku kalle shi inda yake dumu-dumu cikin 'yan ta'adda. Sannan ku kalle shi inda yake tare da manyan sozawan Faransa masu shirya komai. Sannan ku kalle shi inda yake tare da Macron, shugaban ƙasar Faransa. Wace shaida ce kuke nema kuma? Shi ne wanda ke ba 'yan ta'adda bindigogi, shi ne ke tallafa musu, shi ne wanda ke safarar zinariya Afirka zuwa Europe. Shi ne ɗan leƙen asirin da na ce zan gwada muku a cikin bidiyon da na yi jiya. Sunan shi Bernard Henri Levy, babban ɗan leƙen asirin Faransa ne, amma yana yawo da sunan marubuci, philosophe da kuma ɗan jarida. An haife shi ne le 5 novembre 1948. Sunan shi a Mali Pierre Marie, a Niger ana kiran shi Michel, ƙasar Liberia ana kiran shi Antoine. Shi ne sababin duk wasu mugayen ayyuka da ke faruwa cikin ƙasashe daban-daban. Shi ne sababin yaƙin Libya da kuma mutuwar Gaddafi. Ya yi nasarar shiga cikin ƙasar Syria, inda ya raba musu bindigogi don su kashe kansu.
Kuma ya yi nasarar yin haka. Ya kasance a can a matsayin marubuci tun 1978. Yana yawan zuwa da komowa tsakanin Mali da Niger. Yana safarar arzikin ƙasashenmu cikin jirgi, tare da umarnin shugaban ƙasar Faransa na kowane lokaci. Abin dai ba yau aka fara ba. Yau shi na aiki ne tare da Macron. Ina ce yanzu kun ga fuskar Faransa da hili. Shin ya kamata yanzu mu bar Turawan nan su ci gaba da zama cikin ƙasashenmu? Kowa ya kamata ya kalli wannan bidiyon, don haka ku yaɗa shi ta ko'ina, sannan ku danna subscribe a wannan tasha da kuma ƙararrawa. Shi a tunanin shi ba za a taɓa gane shi ba, alhali akwai wata ƙa'ida ta rayuwa da ke cewa komai dubarunka, komai wayonka, akwai wanda ya fi ka, kuma wata rana dole ne sai asirinka ya tonu. Har yanzu yana raye, amma ba wanda ya san inda yake domin bai zama wuri guda. Wannan wajibi ne a gare mu kawo ƙarshensa, don haka bincike ya fara.
Daga Mali zuwa Wakilinmu a Yamai Gazali Abdou Tasawa ya ji mana da ƙarin
Wasu kafafen yaɗa labarai na ciki da wajen ƙasar ta Nijar ne dai suka fara ruwaito wannan labari da ke cewa taɓarɓarewar hulɗa tsakanin ƙasashen Turai da Mali ta sanya su soma tunanin ɗauke cibiyar rundunar sojojinsu ta Takuba, wacce ke yaƙi da ta'addanci a Sahel, daga Mali zuwa ta ƙasar Sahel ta daban. Wanda akan haka ne kuma suka yi wa gwamnatin ƙasar ta Nijar ta maido da rundunar tasu a cikin ƙasar. Sai dai shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya ce tayin a kai kasuwa. Ko da shige cewa a hukumance gwamnati bata fitar da wata sanarwa ba kan batun, amma cibiyar yada labarai ta fadar shugaban ƙasar ta Nijar ta tabbatar da hancin labarin. Da take tsokaci kan batun, ƙungiyar Tournons La Page mai yaƙi da zaman sojojin ƙetare a Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta Malam Mudi Musa, ta ce matakin abin yabawa ne, amma sai ta gani a ƙas.
Idan kuma abin ya tabbata, lallai abin alheri ne ko abin horin ciki ne gare mu, paske mu fafutukar da muke daman saboda mun buga unguwannin zaman wannan rundunonin cikin ƙasashen mu na Sahel ba da ke fuskanta matsala na tsaro.
Sai dai Malam Alkasan Abdurrahman mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar na ganin ƙin karɓar tayin da ƙasashen Turan suka yi ba shine mafi alheri ba ga ƙasar Nijar.
Abubuwa ne suke da dangantaka da abubuwan da ke faruwa cikin yankin, kuma watakila da cizantaka ta shugaban ƙasa, duk da unhwanin da gwamnati ke iya samu da al'ummar ta bisa abun. To tunda akwai wasu waɗanda ke da wankin ƙwaƙwalwa na wasu ƙasashe sane neman ganin su ma sai an haɗa fitina, ita ma demokaradiyyar ta Nijar sai an gurgunta ta. To saboda haka nake ganin ya ɗauki irin matakin nan na da mugunyar rawa ƙara ƙin tashi, amma ba dan abun baya da alfanu ba ne.
To amma daga nashi ɓangare Malam Musa Aksar, dan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, na ganin yadda ƙasashen Turai ke matse a halin yanzu a Sahel, Nijar na iya cin moriyar zaman rundunar ta Takuba idan har aka yi yarjejeniya ta keke da keke.
Yau ƙasar Faransa da Turai ma matsa suke, suna so su tsaya a nan yankin Sahel don su kare kansu bisa ta'addanci. To babu wata ƙasa wadda yake za su iya zo su zamna in suka sake hali fa. Shi shugaban ƙasa mai girma Muhammad Bazoum in ya yi nazari, sai a samu a yi muhawara, ya ce musu ga abin da yake so su kama shi. To nan muna da dama, dole su kama mana kayan aiki in suna so su zamna wajen, dole su ba mu kuɗi, dole su ba mu abubuwa da yawa da za mu tambaya, dole kuma su yi nasara a yankin ta'addanci, tunda sun san can ƙasa Mali da aka koro su, Rasha tana so ta zamna ita ma ta samu nasara. To in ƙasar Rasha ta samu nasara a can, dole nan ƙasar Faransa ita ma ta samu nasara. In ba ta samu nasara ba, to za a ce ƙarshen ta ne na ma zama a nan Sahel kin gaba ɗaya.
Ko a makon da ya gabata ma dai ministan tsaro ta ƙasar Faransa Florence Parly ta kawo ziyara a Nijar, inda ta gana da shugaban kasa Muhammad Bazoum a fadarsa. Sai dai har ta zo ta tahi babu wanda ya san irin wannan da ta toya, hatta a gidan talabijin na kasa ba a ce komai ba. Ziyarar da amma a yau waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar ke dangantawa da ƙoƙarin da Faransar ke yi na neman shawo kan shugaba Muhammad Bazoum kan ya ba da kai bori ya hau a game da wannan buƙata ta ƙasashen Turai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar Ɗan Bare Bari TV. Mun gode da kulawa. Kar ku ɗauka yau ba mu yi abin da zai burge ku ba, kullum za mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge.